Sirrin da mace za ta dinga jin sha'awa koyaushe. Assalamu alaikum 'yan uwana mata. Yawancin mata suka yi suna cewa su ba sa jin sha'awa. Su ba sa sha'awar mazajen su, sai dai mazajen su zo musu, amma su ba sa jin sha'awa ko kaɗan. To 'yan uwa mata, idan kuna da wannan matsalar ta rashin jin sha'awa, to ga Hajiya Dr. Z ɗinku ta zo muku da abin da ya kamata ku yi domin sha'awar ku za ta dawo sosai, ku ji tun kafin mai gidanku ya neme ku, ko kun neme shi. Amma yawancin mata su ce, a'a, akan me zan neme shi? No, ƴar uwata, ƙawata, ba wani abin girman kai ba ne don kin nemi mai gidanki. Idan kina da buƙata a wurin sa, sauko nuna mishi kina son ya jima'i da ke. Domin hakan shi ma ba ƙaramin faranta masa rai zai ba. Yawancin mata sukan yi min magana su ce ai su sha'awar ma wai su ji wata ƴar uwarsu tana cewa tana sha'awa, to su ba sa jin sha'awa. To ƴar uwa, idan ya kasance kina da wannan rashin jin sha'awar, ga abin da za ki yi domin ya warware miki komai cikin sauƙi. Za ki ji da kanki kina sha'awar ki, kina son mai gidanki ya yi amfani da ke. Ni ce Hajiya Dr. Z taku, wacce kuka fi sani da Zee Harka. Ku biyo ni domin jin abin da ya kamata 'yan uwana mata su yi yadda sha'awar su za ta zauna a jikinsu. To ƴar uwa, za ki samu lemon zaƙin ki mai kyau, lemon zaƙi mai kyau. Lemon zaƙi yawancin mazaje idan suna da kasuwa ma suna shiga da shi cikin gida. To za ki samu lemon zaƙin ki mai kyau, aƙalla guda shida ko guda bakwai. Idan kika samu lemon tsamin ki mai kyau, za ki mulmula shi yayi ruwa, wani ma kuma yana da ruwan shi sosai a jikinsa. Za ki matse wannan ruwan na lemon, ki matse shi tas guda biyar ɗin nan, ki matse ruwan lemon a cikin kofi mai kyau. To uwar gida, bayan kin matse wannan ruwan lemon, za ki samu kanumfarin ki. Shi ma kanumfarin ki aƙalla ki samu kamar guda 20 ko guda 30. Kanumfarin ki za ki jiƙa shi. Ba farfasa shi na ce ki ba uwar gida, za ki jiƙa shi ya jiƙu ya ɗau mintuna, sai ki ɗau wannan ruwan kanumfarin ki zuba shi a cikin wannan ruwan lemon. Sai fa kin tace 'ya'yan kanumfarin, iya ruwan za ki yi amfani da shi uwar gida. Bayan kin ɗibi ruwan lemon, ruwan kanumfarin nan kin zuba shi a cikin ruwan lemon tsamin nan, za ki samu madararki kowace iri amma ta ruwa. Madara kowace iri ta ruwa, za ki ɗauki gwangwanin madara guda ɗaya ki juye a cikin wannan ruwan lemon naki da kanumfari. Bayan haka uwar gida, za ki samu zumar ki mai kyau, ki sa babban cokali guda biyu. Babban cokali guda biyu uwar gida. Bayan kin yi sallar magriba, za ki ɗau wannan haɗe-haɗen ruwan naki uwar gida da kika haɗa. Inda son samu ne idan da ɗan firij a kusa za a ɗan saka shi, amma ba yayi sanyi ƙarara ba. Bayan kin yi sallar magariba uwar gida, za ki ɗauki wannan haɗin lemon zaƙi da kanumfari da zuma da madara ki kwankwaɗe. Ki durfafa haka uwar gida na tsawon sati ko kwana 10 ko in ce miki sati 2. Za ki faɗa wa ƙawarki ita ma ki ce ta gwada ta gani. Za ki ji koyaushe kina cikin jaraba, kina son mai gidanki, kuma kina ki ji ruwa yana malala daga gabanki. Ni ce dai Hajiya Dr. Z taku, mai kawo muku bambance-bambancen magunguna. Hajiya Dr. Z ba iya nan ta tsaya ba, tana ba da magunguna masu kyau, masu inganci. Akwai yawancin iyayen gidan da suke cewa mai gidansu baya wadatar da su, baya gamsar da su. Uwar gida, idan kina da wannan matsala a gidanki, za ki iya tuntuɓar Hajiya Dr. Z domin nema wa mai gidanki magani. Haka shi ma mai gidan, idan kana fuskantar wannan matsalar, sai ka tuntuɓi Hajiya Dr. Z akan lambar wayarta domin magance wannan matsalar ta gidanka. Hajiya Dr. Z tana da magunguna masu kyau na ƙara wa namiji ƙarfi, kuzari da ƙara gaban namiji tsayi da kauri. Hajiya Dr. Z tana da zumar ta mai kyau mai ƙara wa namiji ƙarfin sha'awa. Zumar Hajiya Dr. Z idan namiji ya amfani da ita tana da kyau, tana da ƙarfi sosai kamar na doki. Hajiya Dr. Z tana da maganin basir, sanyi, ulcer da sauran magunguna masu kyau masu inganci. Ga masu buƙatar magungunan Hajiya Dr. Z za su iya tuntuɓar ta akan lambar wayarta 081 45 28 95 92. Assalamu alaikum.